Yan uwa, a yau zan mana bayani akan yadda za ka iya cire Gmail account daga kan wayarka a cikin jerin bidiyon da muke gabatarwa na Gmail account tutorial. Don haka, don ganin yadda za ka cire Gmail account ɗinka daga wayarka, kamar idan ka sai da wayarka ko kuma za ka sai da ita, to yana da matuƙar kyau a ce ka cire Gmail ɗinka daga kan wayar. To don ganin yadda za ka cire Gmail ɗinka daga kan wayarka, ka biyo ni a cikin bidiyon kamar haka. Yauwa, kamar kullum za mu je mu shiga cikin setting na wayar mu. Daga nan za mu je mu shiga inda muka saba shiga a kodayaushe. To bayan ka riga ka shiga cikin setting na wayarka, za ka zo ka duba ƙasa inda aka rubuta account. Bayan ka riga ka shiga account, za ka ga email ɗinka da suke akan wayarka. To sai ka zaɓi email ɗin da za ka goge. Idan kuma email ɗaya ne da kai, to baka da matsala. Yanzu wannan Gmail ɗin da muke tutorial akan shi, shi zan goge mana, gashi kamar yadda kuke gani. To da ka danna shi, zai buɗe maka wannan fuskar. Idan ya buɗe ma wannan fuskar, sai ka zo nan gurin inda aka rubuta remove account. To sai ka danna kamar haka, sai ka ƙara danna remove account. To kun ga kamar yadda kuke gani, yanzu kwata-kwata babu wannan Gmail ɗin akan wayata. To don haka wannan ita ce cikakkiyar hanyar da zaka bi ka iya goge Gmail ɗinka daga kan wayarka idan zaka sai da wayarka ko kuma idan kana so ka cire shi daga wayar.
Salamu alaikum. Yan uwa, duk mai bukatan siyan data a farashi mai sauƙi ko kati, to kai gaggawa kai rajista da wannan application din ko kuma website na albarkadata.com. Mun Albarka Data za ka riƙa samun data a farashi mai sauƙi wanda baka samun ta a sauran wasu application ko website. Domin wannan application din mun tsara shi ne domin a yan uwa su ji daɗin amfani da shi. Wanda da kuma ta link din shi yana cikin description na wannan bidiyon, ko kuma ku duba cikin comment idan a YouTube kuke kallo. Idan a Facebook ne, to ku duba saman bidiyon ko ƙasa ko comment, shi ma za ku ga an ce ga link din application din. Domin na san inda kuka rijista da shi za ku samu data a farashi mai sauƙi. Wannan number da kuke gani a ƙasa, to idan kuka yi amfani da ita, direct za ta kawo ku kan customer care na masu kula da wannan application din. Domin wannan application din ya shirya tsaf, duk wani complaint na ko korafi idan kuka yi a wannan numbers, sha Allahu ba ku da damuwa, za kuma ku ji daɗin amfani da shi. Don haka sai mun ga.